Abu ne sananne dukkan gwamnatocin demokuraɗiyya da suka gabata, hatta gwamnatin Buhari wacce talakawa suka sha fama da ita, wacce ta riƙa kawo tsare-tsaren da ba su yi wa talakawa daɗi ba. Duk lokacin da gwamnatin ta ɗauko wani ƙuduri, sai talakawa suka nuna ba sa so, 'yan ƙasa suka nuna alamun za su yi bore, ko dai ta janye ko kuma ta sassauta. Idan ma ta ƙi ji, idan malamai suka sa baki, takan ɗauki shawarwarinsu. To amma wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, ba malamai kaɗai ba, hatta gwamnoni sukan sa baki a cikin game da wani ƙuduri da suka ɗauko, amma kuma ba za su ji maganar su ba, ba za su ɗauki shawarwarinsu ba. A halin da ake ciki a yanzu, kamar da muka gabatar muku a baya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗauko gabaran sabon haraji wanda yake da alaƙa da kuɗaɗen mutane da ke banki. Kuma an bi dukkan wasu hanyoyi da suka dace domin danne wannan gwamnati akan kada ta aikata, ta rufe ido da toka ta ce sai ta yi. Kamar yadda cewa tallafin man fetur kutse lokaci guda kafin ma a rantsar da su, ko a ranar da aka rantsar da su kafin ma su shiga ofis, suka ce sun cire tallafin man fetur. Haka zalika duk abin da suka ɗauki aniyar za su yi, wani mai magana ko sukar wani mai suka ko shawara wani mai shawara, ba za su fasa abin da suka ɗauki aniya ba. To wannan karan ma mutanen naka sun dage dole sai sun saka wannan haraji. Ba malaman addini kaɗai ne suka yi musu magana ba, ta gwamnoni mun ji yadda suka yi tawaga suka yi mitin a Kaduna, suka yi watsi da wancan kuduri, amma dai gwamnatin ta rufe ido da toka ta ce sai ta yi. Mujimin malamin addinin Musulunci Dr. Bashir Aliyu Umar ya tsokaci game da wannan abu wanda yake tunkaro 'yan Najeriya, wanda ba karamar musiba ba ce a ce duk kuɗin da suka shiga akawun ɗinka gwamnati tana jira sai ta wawashe wani kaso da sunan haraji. Ba ma wannan bace damuwar, in an kwashi kuɗin, a cewar malam, wani aiki za a yi wa talakawa? Idan za a yi wa talakawa aiki, abu ne mai kyau. To amma matsalar shine duk haraje-haraje da ake kwasa daga talakawa, tallafin man fetur da aka cire, ba a ga wasu ayyuka da ake wa talakawa. Sai ma gani ake da gwamnati tana wadaƙa da kuɗaɗen talakawa, sayan jirgin shugaban ƙasa, gyaran gidan mataimakin shugaban ƙasa, hidimta matar shugaban ƙasa. Haka zalika wasu 'yan majalisu su yi kasafin wasu kuɗaɗe su wawashe kuɗaɗen da hankali ba zai ɗauka ba, da sauran wasu batutuwa waɗanda malam ya tsokaci a kansu. A ƙarshe dai malam ya fita da sakamakon mu dage da addu'a. Addu'a ita ce mafita, da addu'a ne Allah zai kuɓutar da mu daga azzaluman shugabanni. Sai dai addu'a kaɗai ba za ta wadatar ba, domin irin wannan haƙurin talakawa sun jarraba a baya, amma kuma har yanzu ba su ga alfanunsa ba, sai matsaloli ke ƙara rikito musu. Mu saurari ɗan Bello.
Na ga ana ta mamakin abin da ya samu waɗannan 'yan ƙananan yara. Ko kun tuna sanda ya cire tallafin man fetur? Ba mamaki kuka yi ba? Ko kun manta lokacin da ya cire tallafin ilimi na karatu na university? Shi ma ba ku yi mamaki ba. Sannan aka ƙyale farashin dala ya zama abin da ya zama. Ai har yanzu mamaki ake. Abinci ya tashin goron zabo. Ba mamaki ake ba yanzu? Sannan kuɗin wuta, wutan ma ta zo ta gagara. Duk ana ta mamaki. To in yanzu aka fara ɗauko yaran nan ana hahharbe su, ana watsa gawakinsu a kan titi, shi ma ɗin ba abin da za ku yi illa mamaki. Ku ci gaba da zama haka nan, babu wani wanda zai zo cece ku, ku ya kamata ku ceci kanku da kanku daga wannan zalunci da cin mutunci da tashin hankali.
Waɗannan maganganu na ɗan Bello haka suke, domin kuwa ba maganganu ne da yi su da ka ba, maganganu ne na ilimi da hikima, kuma sun goyi bayan abin da ya tabbata a Qur'ani da Sunna a cikin littattafan addini. Mu saurari Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph.
Mutumin da yau ya zage ka, ka ƙyale shi, gobe ya zage ka, to ba ƙyale shi ya kamata kai ba, ya kamata ka koya masa hankali. Domin idan ka bari wasu za su koya, kuma abin tun daga zagi zai komo zungura ƙeya, daga zungura ƙeya zai komo bige hula, daga bige ƙeya wata rana in ya ga duk kana ƙyale shi sai kwaɗa ma mari ya tafi a guje. To kaga a nan baka zama mai haƙuri ba, ka zama dolo sha-sha-sha. Amma haƙuri shine mutumin da baka san shi da wargi ba, sai wata ran ya kuskure ya maka ba daidai ba, to sai kai masa haƙuri. In halinsa ne zai ƙara, to in halinsa ne kuma ya ƙara, to a nan kuma ba a ƙyalewa. Don mu gane bambanci tsakanin haƙuri da dolanci. Haƙuri da dolanci, abin da da yawan mutane a yau ba su gane bambancinsu ba. Mutane sun zama dolaye, amma ana musu kallon masu haƙuri, kuma wallahi ba masu haƙuri ba ne, dolaye ne. Mutum ya je ya sha ƙwaya, ya shigo da babur a unguwa, hu ya zo ya taka ɗan mutane, kuma a zo a ce ya yi haƙuri. To duk uban da ya haƙuri in aka yi masa haka, ba haƙuri ne da shi ba, dolo ne shi.
To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Ba tare ɓata lokaci ba, bar masa muku jawabin Dr. Bashir Ali Umar domin ku ji cikakken bayani daga gare shi game da sanya sabon haraji wanda gwamnatin Najeriya take shirin yi.
Sa haraji da ba za ku iya biya ba, kamar yanzu yadda suke so su sa haraji. Ni ina jin wannan hana kuɗaɗe ɗin nan shimfiɗa ce na wannan harajin.
So ake kowa sai ya shiga banki. Daga kowa ya shiga banki da NIN ɗin mutum, wannan NIN ɗin mutum ce za ta zamanto nambar harajinsa. Saboda haka duk abin da ya shiga cikin account ɗinka, tunda baka da yadda za ka samu kuɗi, duk wani kuɗi sai dai ya zo ta banki. To kuɗi yana zuwa ta banki, suna da record, sun san abin da ka samu. Za a yi lissafin harajinka, sai kawai a cire, ba sai ka je ka bayar ba, sai kawai a cire. Shi yasa suka matse sha'anin abin nan. Kuma yau dan Allah ya ilahi, wannan harajin me ake ma al'umma da shi? Wannan al'umma fa, mutum kai kake ba ma kanka ruwan sha, kai kake ba ma kanka wutarsa, kai kake ba ma kanka lafiya, kai kake sayan magani. Ba fa abin da fa ake tsinana maka. A tattara harajin a sai babban jirgin sama ga shugaban ƙasa, a sai motoci ga matarsa, a gyara gidan matarsa biliyoyi, a gyara gidan mataimakinsa biliyoyi. Akan haka yanzu a rinka ɗaukan dukiyar talaka. Lokacin da aka ce za a sa haraji, Izzuddin bin Abdulsalam da aka nemi fatawa a wajensa sai ce to duk abin da sarki yake da shi da kwamandojinsa na kayansu na alatu da gwalagwalan matansu, a fito a kai su baitul mali. Idan aka tattara aka ga wannan duk da haka bai kai ya zuwa ga abin da ake buƙata don a ba da tsari ga boda ɗin ƙasar musulmi ba a daular musulunci, to sai a rubuta, sai a wajabta mutane su kawo haraji domin a cike gibi. To amma wannan tattarawa za a yi aje a kai, ba kuma wani abu talaka yake amfana da harajin nan ba. Kaga ba kamar ƙasashen waje ba ne. Ƙasashen waje saboda mutane sun san harajin su, sun san ba a saurara musu wajen haraji. Su a can wato laifin rashin biyan haraji ai kisan kai ne kawai ya fi shi muni, sai sun ɗora mutum shekaru masu yawan gaske. To amma mutane suna ganin tasirin harajin, kuma za su tsaya su binciki, su sa lalle a binciki ya me ake da kuɗi. Amma wannan kai sama kai binciken ma me ake. Dan Allah ka duba ka gani, ba abin da ya bani ya fasa min kai irin budget ɗin Federal College of Fisheries ɗin nan ta Lagos. Da su budget ɗinsu abin da suka kai miliyan 632, miliyan 632. Amma mutanen nan 'yan majalisa suka mayar da budget ɗin nan biliyan 40 da miliyan 800 da 'yan kai. 'Yan kan ta biliyan 40, 'yan kar ma sun fi asalin buƙatar wajen. Ko fa abin nan fa, kar mu tuna fa a lokacin shugabancin Buhari abin nan ya soma bayyana, budget padding, ƙari da suke a budget, aka yi ta zargin su, abin aka tona musu asiri. Da a ɓoye suke yi, kuma da ɗan abin da suke yi ɗan ƙarin wani abu ne wanda yake ba bai ƙazanta haka ba. Amma ka duba irin wannan dan Allah. To wai kuɗin mutane fa da aka sa shine za a tattara aje a kai musu. Kuma abin da za su yi wannan biliyan 40 ɗin da yan kai rabawa za su yi tsakaninsu, ba za a kai makarantar ba. Makarantar ga abin da suka ce suna so. To daga kuɗin mutane ko kuma daga bashin da aka ciyo wanda 'ya'ya da jikoki su za su rinka biya. Shi yasa wallahi abin nan wato mu tashi tsaye da tsananta addu'a. Yau abin da ya ta ishara kenan akan huɗu ba cewa muna cikin halin tsanani, to Allah yana karɓan addu'a mu. Addu'a ce kawai za ta yi mana maganin wannan zalunci. Allah ya mana maganin wannan zalunci. To muna fata dai a ba za su kai wannan bil ɗin ba, amma shi shugaban ƙasa ya dake. Kaga council ɗin tattalin arziki na ƙasa, National Economic Council, sun ce ya janye saboda gwamnonin arewa a taron su sun ce a janye. To amma har wai da gwamnonin arewa suka ce a janye, sai suka fitar da bayani suna musu raddi, wai ba su fahimta ba ne, ba su fahimci abin da ake so a yi ba.
Shi ma Tinubu yanzu ya ba da wani cewa bai yarda da shawarar da suka ba.
Bai yarda da shawarar da National Economic Council ɗin ko? Ya ce bai yarda ba, sai ya yi. To wallahi mu tashi tsaye da addu'a, in banda haka wani abu suke so.
Domin wannan abin shi zai halaka.
Insha Allah.
Ai abin da ya sa suke abin da suka ga dama da kuɗin nan, saboda ba daga aljihun ake ɗaukowa. Kuɗin irin nan nan ne ba daga ba mu san daga ina yake ba. Shi sa abin baya shi mana rai. Amma yanzu idan suka sake fara wannan, wallahi mutane ba za su yarda a wannan.
To amma Your Excellency, yanzu wanda suke ci na bashi, ai mu ne za mu biya, mu muke biya.
Mu ba za mu iya biya ba.
Ba mu iya ba, sai ya da jikoki.
An halaka su.
Wala mu tashi tsaye da addu'a, Allah ya mana maganin zalunci nan, saboda muna cikin tsanani sosai, kuma yayin da ake cikin tsanani Allah yana karɓan addu'a wanda suke cikin tsanani. To in muka tashi tsaye da addu'a, Allah zai maganta mana insha Allah. Amma abin nasu ba albarka.
Yi wa 'yan majalisar.
Mun je shekaran jiya, mun je mun zauna da mataimakin shugaban Senate.
Ba zai iya yin abin nan shi sai sun yarda.
To ai zai ba su.
Ya rage nasu.
Ya rage nasu ƙwarai. Mun je dai mun je mun zauna da mataimakin shugaban Senate shekaran jiya. Mu malamai wajen kusan mu 20, mu 19. Muka je muka same shi, muka gaya masa, kuma ya mana alkawari, ya ce zai ɗauki consultants su tsaya su binciki dokar don su nuna musu, sannan kuma saboda daɗewarsa a cikin majalisa ya ga yadda za a yaƙi abu. Ko mun ce masa ya neman mana appointment da shugaban House, shi Tajudeen Abbas, shi ma kamar yadda muka je muka gaya masa, shi ma mu je mu same shi mu gaya masa. So wannan dai su za mu ba su haƙƙinsu, amma shi ma shugaban deputy senate president din ya ce to ya kamata mambobi a gaya musu, individual ya kamata a bi su a gaggaya musu, saboda ya san yadda ƙazantar take zuwa. Kuɗi za a raba musu, shikenan kawai sai su.
Malam, har ɗan majalisa ya ce shi baya jin za su wani da alheri a ƙasa. Ya ce kana kwance kawai sai ka ji ana. Ko ma irin ta maka wani tambaya na menene a araban ka ne aka turo maka. Miliyan 100, miliyan 100.
Amma aka ba ta malam a yi magana da gwamnoni, domin duk wani gwamna yana da tasiri a kan ɗan majalisa na jiharsa.
Wallahi haka ya ce.
To ga gwamnonin sun yi magana ya watsar.
Eh, amma aka yi musu ƙaimi su ma sai a wasu da ɗan majalisa. Ko ba za su cewa ba za a sake da shi ba, za ka ce ba za su yi.
Allah ya mana magani. Amma dai babban abu wato mu tsananta addu'a ɗin nan gaskiya. Amma yujibul mutar, eh, wato ai abin ya kai a dawo da kunuti. Wallahi ya waje ba lokacin har ya ƙure. To ni za a ɗauka za mu gama babin.
Yana da mutunci.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.